أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, ina muku gaisuwa da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sa'annan ina muku barka da sallah. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da muka yi cikin azumi, sa'annan ya gwada muna sallah ta baɗi lafiya. Kamar yadda muka sani, lokacin azumi Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ni da samun rashin lafiya, wadda na kwanta a nan Sokoto asibitin Udud kwana 2, daga nan muka yi transfer zuwa asibitin Madina. Na ziyarci asibitin Madina kuma har sun yi wani aiki wanda alhamdulillahi na samu sauƙi. Na shiga Makka, na yi umra, na yi roƙon Allah. Sa'annan na shiga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, na shiga har Rauda, na yi addu'o'i wanda a tarihin rayuwata ban taɓa samun lokacin da na samu yin addu'o'i na musamman na gudanar da umra wadda ni ji ni kaina ga jikina ta kama jikina kamar wannan lokacin ba. To alhamdulillah, gashi kuma jiya da maraice Allah maɗaukakin sarki ya sa na dawo gida Sokoto lafiya. Ina cikin ƙoshin lafiya. Sa'annan ina farin cikin shaida muku ‘yan uwa musulmi cewa karance-karance na da sauran al'amura za su ci gaba da kamar yadda suka saba. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatocinmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kuma ba mu arziki mai yawa mai yalwa na duniya da kuma lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.